Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Jagoran ƙasa, shugaban tahiya, jagoran al'ummar Nijar, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani da tawagashi wanda suke aiki tare hannu da hannu, Ubangiji Allah ya riƙa muku alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ubangiji Allah, ƙasarmu Allah ka kawo mata kwanciyar hankali da ci gaba irin wanda al'umma suke jira su ga sun samu, alfarma Annabi da Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, yau shiri namu muhimmin shiri ne mai girma mai kuma ƙayatarwa mun ka zo muku da shi, al'ummar mu ta Nijar. Saboda kira ne daga bakin shugabanni waɗanda an riƙe da ƙasa, waɗanda sun ka sa ma ƙasarsu albarka, ƙasarsu ta sa musu albarka, ƙasarsu ta yarda da su, sun ka yarda da ƙasarsu. Wato ina nufin Général Ibro. ‘Yan uwa masu albarka, kowa ya ji an kira sunan wannan général sai ɗan gaban shi ya faɗi, saboda irin jajirtantaka da Allah ya masa da kuma riƙe amana da kuma iya aiki da kuma fake gaskiya a cikin ƙasarmu ta Nijar, da kama ma al'ummar Nijar ta kowane ɓangare kamawar ta zo. Wannan jagoran sojoji namu shi ma dole ne mu jinjina masa, dole ne mu girmama sa, dole ne mu karrama shi, dole ne mu taɓa masa. Domin wannan soji kowa ji an ambace shi a tarihin Nijar, Général Ibro, ba zai manta lokacin da an kai juyin mulki ba. Irin jajircewar da ya yi, tsayin dakan turmi da ya yi, shiga ƙasarmu ta zauna daren daƙam ba tare da tashin hankali ya wanzu ba cikinta. Wannan soji sai mu ce Ubangiji Allah shi albarkace shi, Allah ya saka mishi da alheri. Ya nuna shi ɗan ƙasa ne, ya nuna kuma ba su ba sojoji ba ne masu kwaɗayin abin duniya da za a yi koromfin su su yarda wani abu domin a cuta ma al'ummar Nijar ba. Ba abin duniya ya kawo su akan mulki ba, gyaran ƙasa ya kawo su, kuma shi suke yi, kuma sai mu ce alhamdulillah. Mun jinjina maka, mon général, mun sara maka, mon général. Al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gani TV. Za mu koma baya ne mu yi ma al'umma tuni bisa ga wasu abubuwa da sun ka faru na alkhairi da kuma alkhairan da aka tattare da su da kuma alherin da muke gani a sanadiyyar wannan jan ƙoƙari da wannan bawan Allah ya jagoranci al'ummar Nijar an kai ma ƙasa addu'a da Alƙur'ani mai tsarki. Ya yi bayani da abubuwan da ya kawo shi a wannan wurin wannan da aka haɗu aka karanta Alƙur'ani domin ƙasa ta zama lafiya, tare da babban saƙo da jagoran ƙasa, shugaban ƙasa, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, mai étoile guda biyar a kafaɗun shi, guda biyar kuma akan hular shi. Alhamdulillahi, Allah shi riƙa muku. Mon général, ina farin ciki, al'umman ma Nijar su ma suna farin ciki. Wannan shirin namu na Mu Leƙa Mu Gani TV da zai yi sharhi akan wannan bayani da kai ma al'ummar Nijar. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, mu gode wa Allah. A lokaci can baya akwai wasu mutane da suka taima sojojin nan maganganu waɗanda a gaskiya a matsayin musulmi bai kamata shi musu shi ba. Kuma ita Nijar ƙasa ce wadda ta tanadi kowane nau'i na addini, amma addinin Musulunci shine an ka sani a cikin Nijar. Akwai waɗanda ba addinin Musulunci suke bi ba, akwai waɗanda ma su addinin gargajiya ne suke bi. To alhamdulillahi, yau duk ɗan Nijar ɗan Nijar ne a zamantakewar ƙasa. Duk wanda ya taho cikin Nijar da sunan zai kama ma ƙasa, ba za a ƙi shi ba, kuma ba za a gudane shi ba. Mutane sun kai ta maganganu akan sojojin nan namu. To al'umma Annabi, ku duba ku gani a masallacin nan dukkan su sojojinmu ne, kuma ba abin da suke sai addu'o'i tare da al'umma. To ƙazahin da waɗansu sun kai ta musu can baya sai a yi yaya da shi kenan. Don haka, mon général, mun sara muku kuma kai har mun girbe. Mun sara kuma har mun girbe muku, saboda gaskiya Allah ya saka muku da alheri. Saƙon shugaban ƙasa mai daraja, mai girma, mai albarka, Jagoran al'umma Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani ya shiga kunnan al'ummar Nijar. Addu'ar da kun ka zo kun ka zauna kuma kun ka jagorance ta ta karanta Alkur'ani mai girma mai tsarki, kuma Allah ya karɓa. Muna da shaida Allah kun ka zauna kuma kun ka jagorance ta ta karanta Alkur'ani mai girma mai tsarki, kuma Allah ya karɓa. Muna da shaida Allah ya karɓa tunda mun ga abin da ke gudana na kwanciyar hankali yanzu a cikin ƙasarmu. Da haka al'ummar Nijar, za mu bar ku da mon général. Allahu Akbar. Allah ya kama muna. Mun gode muku, mon général Ibro. Mun gode muku, muna kuma ƙara gode muku. Allah kuma shi kama muku. Kyakkyawan niyyar da Allah ya baku game da ƙasarmu, Allah shi shige muku gaba, shi kasance muku katanga ga dukkan wani ko wata da yake ƙoƙarin ya tayar ma ƙasarmu da hankali. Allah ya baku nasara akan shi. Allah shi dafa muku da dafawar shi. Allah ya kama muku da kamawar shi. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah ya sauko mana da ruwan sama masu albarka a cikin ƙasarmu. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka wadda za a samu cimaka ta al'umma Annabi da kuma dabbobinmu domin a samu babbar waraka. Za mu bar ku da Général Ibro, jajirtaccen sojin nan da kowa ya gan shi ya san soji ne, kowa ya hango shi ya san kuma abin da ya hango. Ubangiji Allah shi dafa muku, Allah shi tsare ku dukkan ku akan jagoranci na gari da kuke ƙoƙari ku kama ƙasar mu mafita. Allah ya dafa muku, mon général. Jama'a al'ummar Nijar, ku saurari bayani daga bakin mon général Ibro.
Ƙasa addu'a, ya yi ma ƙasa addu'a saboda ƙasa ta zamna lahiya, a sami kwanciyar hankali cikin ƙasa. Don in babu kwanciyar hankali cikin ƙasa, babu abin da ke iya ya zam an yi shi yadda ya kamata. Ba a zancen ci gaban ƙasa in babu kwanciyar hankali. Da haka nan ne shugaban ƙasa Général Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga kowane ɗan ƙasa, ko ina yake, a ciki ko a waje, bayan ya yi sallah ya roƙi Allah, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Don addu'a wannan an ce ita ce takobin mummuni, ita ce a gare mu bisan waɗanga mutane waɗanda sun karance, amma ba da Allah ba, sai sun ga baya gare mu. Amma mu ko mun rantse da Allah, Allah kaɗai ke iya muna maganinsu, kuma Allah zai muna maganinsu. Wannan mun tabbatar da haka nan kin. Kuma sun fara gani, suna nan ga gani. Da yake ba waɗanda suka san Allah ba ne, ba su san abin da ke faruwa gare su, Allah ne ya kawo musu shi ba. Rashin gaskiyarsu, rashin adalcinsu shi ne ya kawo musu shi. Shi ne mu abin da kawai za mu ce muku shi ne kowa ya je bakin abin da yake yi, bakin ƙoƙarin da yake yi, shi roƙi Allah. Dan ba mallamai ba kaɗai ne ya kamata su roƙi Allah, Allah ya karɓa. Kowa wanda ya karɓi, wanda ya yi addu'a, Allah na iya karɓa mishi addu'a shi. Da haka ne mutane da yawa in suka yi addu'a, akwai waɗanda ake iya karɓa addu'arsu. Allah ya karɓa muna, Allah ya hidda mu halin da muke ciki, Allah ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa.